Allah idan zamu zame mutanen Dutse da Kyawa bala'i, Allah karka ba mu.
Akwai ɗaya a Birnin Kudu Local Gamma, akwai ɗaya a Miga. Wa'annan mutane su ne ba sa so al'umma su yi gwamnatin ka, suna nan suna addu'a, suna yanka raguna.
Domin ita jam'iyyar ADC ta zo ne ta tabbatar da ingantacciyar rayuwar talaka.
Shekara 11 muna jam'iyyar APC, amma har yanzu mun rasa mai ƙaunar Allah da zai mana masallaci a garin Masaya.
Masu sauraro, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙi ga hakin nasa. Dangane da batun neman takarar shekara ta 2027, ofishin jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dutse ya fara karɓar zawarawan da ke neman takarar kujerar ƙananan hukumomin Dutse da Kyawa. Tsohon wakilin Dutse, Honorable Musa Sula Dutse, ya miƙa takardarsa ta na gani ina so ga shugabancin jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dutse.
Kamar yadda dokar ta tanada, kuma kamar yadda jam'iyya mai ƙarfi ta tanada cewa a kawo takarda ta nema, to mu ma mun zo fito yau mun kawo takarda ta nema. Muna addu'a Allah sa wannan nema ya zama alkhairi. In ba alkhairi bane, Allah ba mu abin da yafi wannan abin alkhairi. Allah ba mutanen Dutse da Kyawa shugabanni ko wakili, ko da ba mu bane, na arziki, wanda zai san cewa amana ta hau kansa, wanda zai tashi magana, wanda ba zai taimaka wa 'yan ƙwaya bai yallata mana yara, wanda ba za a haɗa baki da shi ba a lalata garinmu. Allah ba mu mutanen da za su wakilce mu. To kuma yadda kowa ya sani, an ce a kawo, ni ma na kawo, na zo da mutane sun rako ni, kuma na sami yan uwana nan sun rako ni. Amma kamar yadda kullum nake magana, ba na so wani ya taya ni gaba, ba na gaba da kowa wallahi. Kar ma mutum ya rigima da wani saboda ni, to ba dan ni ba, duk tsakaninmu da shi a siyasance. Kuma da mulki yana kai mutane su tasiri, da Fir'auna bai zama dan wuta ba. Allah idan zamu zama mutanen Dutse da Kyawa bala'i, Allah karka ba mu. Allah kai mana canji na alkhairi. Mai girma ciyaman, kamar yadda aka umarta, wannan takarda ta ce ta neman takarar Dutse da Kyawa yau Alhamis.
Bayan kammala jawabinsa, shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dutse, Abdullahi Wadalimawa, ya ce jam'iyyar APC ta karɓi wannan takarda.
Mai neman takarar majalisar wakilai Dutse da Kyawa, kai da tawagarka, mune muku barkar zuwa wannan ofis mai albarka, kuma muna addu'ar yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Kamar yadda aka sani, Musa Sule kowa san cikakken dan jam'iyya ne, kuma yau gashi a ofis ɗinmu, a ofis ɗin jam'iyya, don ya nuna bukatarsa ta neman wannan kujera ta Dutse da Kyawa. So mune maka addu'a ta alkhairi, kuma muna son a je a haɗa kai da 'yan jam'iyya, a haɗa kuma kai da shugabancin jam'iyya. Kamar yadda ka yi lafazi mai kyau irin wannan tawalu'u, mun san ka a ƙoƙari wajen ciyar da jam'iyya gaba, wajen mu'amala da jam'iyya, wajen mu'amala da 'yan jam'iyya. So muna son yanzu a ƙara a wannan lokaci, kuma duk wani ɗan takara a haɗa kai da shi. Dalili, idan kai ka samu, shi zai zo ya taya ka. Idan misali shi ya samu, kai za ka taya shi. So kaga bai kamata a samu wata matsala a tsakani ba. So muna ba da shawarar cewa duk abin da za a yi shi bisa maslaha, a yi shi bisa fahimta, a haɗa kai da 'yan jam'iyya, a haɗa kai kuma da elders ɗinmu na Dutse.
Honorable Abdullahi Ani kenan, shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dutse. Duk da kan batun zaɓen shekara ta 2027 ɗin, jam'iyyar ADC a nan jihar Jigawa ma ita ma tuni ta fara mamayar wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC, ko da a ƙaramar hukumar Buji, Ado na Faruku, wanda ya ce a da, yanzu kuma ya koma maji daɗin Sanata Sabo Muhammad na Kudu.
Idan ka ga jam'iyyar APC a lokacin da kuke Sabo na Kudu da Injiniya Magaji Da'u Aliyu, ku kuka kyautatar da mashin da mota, keken guragu, keken yara matafiya makaranta, ku kuka kula a jihar Jigawa. Daga ranar da muka rasa ku a jihar Jigawa, aka shiga riɗani, aka rasa ma menene ma matafiyan nan. Yau tun mulkin Badaru shi yayi wa shugabannin mazaɓu adalci babura, amma yanzu a tafiyar da muka zo ɗori ɗosa, yau kamsula an ce wai an ba su babura, ba fa bayarwa aka yi kyauta ba, a kuɗin su ne ake ta yanka a wata du. A ce ka taɓa kaga kansila ya zo shi ya ce wai ya yi godiya? Wannan abu da ya sa ni ya ga rana Asabar da ta gabata, lokacin Sabon Hamin na Kudu zai karɓi katin jam'iyyar ADC, washe gari Ladi ni Asabar na zo, daga ranar na da kullum mangoro na huta da kuda. Shauran masu tagumin da masu kamun kai suna nan sun shirya tsaf, sai ka ban izini a Boji ka san abin da Lalle ni tafiya nan da na tafi din, zan tafi da duk wanda yake sha'awa, za mu yi ADC. Kuma akwai Barista Abubakar Isa Gantsa, ɗan takarar jam'iyyar ADC a majalisar wakilai. Boji ta kashe kai za mu yi, kai muke yi, tunda kai ba mai ɗaukan alkawari ba ne. Kai ka san mutuncin mutane, ka san kimar mutane, kake san abin da ya kamata mutum talaka kake tare da shi. Idan ka zo ka kai kana tare da talakanka kuma kashe ba gudu babu ja da baya. Jam'iyyar ADC muna nan da kai, ba gudu babu ja da baya. Abubakar, muna jiran ka a Boji.
Ado kenan mai lakabin maji daɗin Sanata Sabo Muhammad na Kudu daga jam'iyyar ADC. Za mu koma jam'iyyar ADC, amma sai mun yi shawagi a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda ita ma take ci gaba da baza kafasitinta a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Koda a yammacin wannan rana, sai da mai neman takarar ƙaramar hukumar Birnin Kudu a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, ya ziyarci garin Zaramba da ke ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu domin sada zumunci da kuma motsa tafiyar jam'iyyar ta APC. Har ma dattijo Malam Muhammadu ke cewa irin su Bashir Ibrahim Mango a jam'iyyar ta APC ba ƙaramin martaba suke ƙara mata ba.
Mai girma gwamnan matasa Mango, mun yi murna da zuwan ka Zaramba. Kuma haƙƙin da a ce irinka ana samun irinka kamar hukumar Birnin Kudu, da mai girma gwamna ba zai fito kamfen ba. Kuma mai girma gwamnan matasa, kamar yadda kake ɗinnan, mu muna fata gwamna ya duba lamarinka, ya sa kai baka takara. Domin mu muna goyon bayan ku 100% ko muna biyayya ga gwamnati. A yau mu mutanen al'umma mutanen Zaramba, gwamna ce ba ya son ƙuri'ar wata jam'iyya ko ɗaya, wallahi ba za mu bata ba. Duk abin da muke yi muna biyayya ga gwamnati, ba ruwanmu da wani ɗan barababiya. Wata jam'iyya sabuwa, ba ruwanmu da sabuwa, mu tsohuwa ce, kai ba tsohuwa ba ce ba, ba mu santa ba a garin Zaramba ba. Kuma Allah ya ba za ta shigo garin Zaramba ba. Mai girma gwamna, muna roƙo, muna kuka a gare ga hanyar mu da ta tashi daga Bamaina zuwa Shunguru. Wallahi in damina ta, mai girma gwamna, da kai muka fidda amfanin mu.
Dattijo Malam Muhammadu Zaramba kenan. Bayan kammala jawabinsa, Salihu Umar Zaramba shi ma ya magantu dangane da wannan ziyara ta Bashir Mango.
Ina murna da godiya da farin ciki da zuwan gwamnan matasa Zaramba. Allah ya ƙara masa girma da himmar da yake ga al'umma. Yana yi wa al'ummar Birnin Kudu hidima. Kowa ya ji shi, ya san shi a ƙaramar hukuma, lungu da saƙo ba wanda bai saboda taimakon da yake wa mutane. Ga rijiyoyinmu, duk wacce ta lalace zai turo a gyara mana. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abinda ake buƙata Allah ya tabbatar da shi. Gwamnar mu kuma Allah ya ɗaukake shi, Allah ya ba shi nasara. Shi ma yanda yake aiki a Jigawa, Allah ya ƙara masa himma. Allah ya ƙara masa ɗaukaka da tausayawa jama'a.
Bayan kammala jawabinsu, mai neman takarar majalisar dokokin jiha ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, ya roƙa al'ummar Zaramban hanya a wajen jagoran gwamnatin jihar Jigawa.
Duba da yiwuwar ba kamfen muka zo ba, ziyara ce muka zo mu gaida iyayenmu. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda duba da shi dan siyasa, in ka shiga gari ka je kaga jin daɗi yakan sa ka faɗi wani abu. Rashin daɗi ma kan sa ka faɗi wani abu. Ne sa'a dama garin Zaramba garin daɗi ne. Ko cikin daɗi ko zan faɗi daɗi. Allah ya daɗa mana. Da girma gwamnan jihar Jigawa, za amfani da wannan dama na kira don Allah, a matsayinka na mai tausayi, mai jin kan al'umma. Allah ya sa ka duba kukanmu. Wannan gari na Zaramba, daga Bamaina wadda ya to garin Zaramba ya wuce Shingurin, ba matsalar da ta dame su irin hanya. Wannan hanya, ga su manoma, makarantar Alkur'ani, masu karatun zamani, mutane masu biyayya. Tun da ake gwamnati ba taɓa faɗuwa ba a garin Zaramba. Ga su da ƙuri'a a haɗin kansa, a haɗe yake, duk abin da shugabanci yake sai wallahi suke yi. Da girma gwamna, a duba wa'annan mutanen gari, ka ceto wannan gari da aikin hanya da garin Bamaina zuwa Zaramba ta wuce Shingurin shine Hanya an gama. Mun san kai mutum ne mai yi ba a ce kai ba. In aka ce aka yi kuma ka gani kana yi. To Allah ya sa daga wannan ba za a ƙara kokawa ba, sai dai mu zo mu ce ku fito mu tare masu sharar hanya, ga hina an aiko za a yi.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Wanda da haka za mu je ƙaramar hukumar Kyawa domin ɗauko kalaman matashi Alkasin Yusuf Masaya daga jam'iyyar ta APC, wanda yake mamakin har ya zuwa wannan lokaci kusan shekaru 11 suna wahalta wa jam'iyyar ta APC, amma an rasa wanda zai yi shahadar gina musu masallaci.
Mu 'yan Jigawa shaida ne, mun tabbatar da cewar kana yin abin da ya dace. Amma fa gwamnatin nan idan ba gwamnatin sahabbai bane, dole akwai kurakurai da ya kamata a ce an gaya maka.
Kamar yaya?
Yawwa, mai girma gwamna, a duba matsalar ƙananan hukumomi, a duba matsalar talakawan jihar Jigawa, a duba matsalar al'ummar jihar Jigawa. Kada wannan mu zo mu ta zuwa muna yaba ka, muna yaba ka, kuma at least muna ɓoye maka gyaran. Mu muna ganin wai hakan dan mu burge ka ne, kuma wallahi ya tare ma kafa muke yi.
Ai ana faɗar gyaran inda gyaran ko?
Masoyi na gaskiya yakan leƙawa ya hango, ya duba lungu da sako, ya gano matsala ta gyara, ya zo ya isar da sako.
To in ko babu matsala fa?
Mun gano ta, za mu yi ƙoƙari mu maganin ta.
Yanzu ganowa kai?
Yanzu mun zo mu gaya wa mai girma gwamna cewar a duba matsalar ƙananan hukumomi, duk da gwamnatin APC mu shaida ne, mu muka kafa ta, kuma muna da hujjoji a gare ta, domin shekara 11 nan tun tana ANPP ta koma CPC, wallahi mu muka yi ta. Amma mai girma gwamna, duk da irin aikin da muke kallo gwamnatin APC tana yi, shekara 11 muna jam'iyyar APC, amma har yanzu mun rasa mai ƙaunar Allah da zai mana masallaci a garin Masaya.
Yayin da Alkasin ɗin ke wannan magana, Alyasawu Sabo Shuwarin da ke jajen wani wawa keken jibi da jam'iyyar APC ta samu a mazaɓar Gudduɓa ta wani zakakuri.
Magana ta Allah, ba mu ji daɗin ficewar Mustapha Abdullahi Fatara daga jam'iyyar APC a mazaɓar Gudduɓa, musamman ma cikin yankin ƙaramar hukumar Kyawa, saboda sakamakon mutumin nan da dukiyarsa sama da shekara 10 yana wa jam'iyyar APC hidima. Irin wannan bayan Allah, ya za a ce ana barin su suna ficewa daga cikin wannan jam'iyyar ta mai albarka, cikin wannan gabar da muke ciki, ga yaƙin da ya tunkaro mu a gaban mu?
Wai ba ra'ayinsa bane ko an masa wani abu ne da ya sa ya
Bata mai rai akai, amma muna kira shi ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kyawa, da mai girma mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Kyawa, da mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kyawa Alhaji Sani Lima, da mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai gida na Alhaji Babangida IBB Suya, da kuma shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Gudduba Alhaji Alhadi Lake, da mataimakin shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Gudduba Alhaji Sani Shuwarin. Ya kamata ku wayannan mutane ne wanda za ku jawo al'umma a haɗa kan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kyawa.
Ana ganin fitar Mustapha kamar barazana ce a
Fitar Mustapha ba ƙaramar matsala bane a ƙaramar hukumar Kyawa. Zai iya fita da sama da mutum 1000, saboda shi ne mutum da yake ɗaukar dukiyarsa yake taimakon al'umma. Ba matsayi ne da shi a cikin wannan gwamnatin ba. Bata kamata a ce wannan bawan Allah ya fita ba. Ya kamata idan rai aka bata mar, ina kiran ku ga wayannan mutane, da mai girma mai bai gwamna shawara a ɓangaren ƙananan sana'o'i Malam Isiyaku Adamu, ina kiran ku ku kira wannan mutumin a zauna da shi. Idan bata mar rai aka yi da shi, ya kamata a bai haƙuri ya faɗi matsalolin da aka
Kamar dai so kuke dai a ɗinke baraka tunda kuna fuskantar ƙalubale.
Kalubale muke fuskanta sosai game da ficewar wannan bawan Allah.
Alisa'u Sabo Shuwarin kenan. Wanda da haka za mu dawo ƙaramar hukumar Dutse, inda a ƙoƙarinsa na ci gaba da bawa jam'iyyar APC jihar Jigawa da kuma gwamnatin jihar Jigawa gudunmawa, shugaban ƙungiyar dillalai ta nan jihar Jigawa Alhaji Suleiman Ibrahim ya ɗauki nauyin al'ummar unguwar Bakin Jeji da ke nan ƙaramar hukumar Dutse domin yi musu rijistar katin zaɓe. Har ma muka jiyo jagoransu Lawan Yusuf Bakin Jeji na bayyana cewa.
Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, chairman ɗin Faldam, ya samu matanmu da matasanmu dai ya ba da gudunmawa a bisa su zo a yi musu katin zaɓe saboda gudunmawar a jam'iyyar APC, su ba da gudunmawa a jam'iyyar ta APC. Shine kuma yanzu gashi a taƙaice mun zo mu dai mata ga sunan dai, akalla dai yanzu nan ya biya mota wasu, akalla mata dai sun kai 350.
A tsakanin garuruwa na?
A cikin iya garin Bakin Jeji kaɗai yanzu aka sun kai mutum 350. Ga sunan ma matan ma muna tare da su, ana yi musu katin kuma cikin kwanciyar hankali ya ba da gudunmawa.
Wani zai ce ba shi da mukami, ya kuka ji da wannan abu?
To ai shi mukami ba shine siyasa ba. Wani yana da mukamin amma mukamin nasa ba shi da amfani kuma baya amfana komai kowa komai. Sakamakon shi kaga bawan Allah na ai ya da yana ƙoƙari yana tallafa mutane garuruwa da garin da ma ba akwatin sa bane ba ma local government ɗinsa bace yana yi. Kuma kaga ina kuma ya garin sa. Kuma saboda haka ya haɗu da ire-iren yan siyasar mu na cikin garin mu, ya ba su shawara, yana shawara yin wannan abu ce wannan kuma in haka ya dace, kuma ya zo ba da dama ya biya mota da kan abincin su da komai, kafin aka zo ana musu kati kuma suna ana mai da su da.
Me kiran Lawan ga sauran 'yan siyasa su koyi da shi, musamman waɗanda suke da mukamai da ya kasta?
Ni ina kira ga sauran 'yan siyasa da Allah.
Da su ba da gudunmawa, domin suka ba da wannan gudunmawa sun taimaka mai girma gwamna ne. Sakamakon shi mai girma gwamna babu wani abu da za su yi masa na taimako illa irin wannan katin da aka yin sa shine makaminmu da wanda za mu yaƙi duk wani mutum da zai zo yaƙe mu, to shine makaminmu. Amma idan ba su taimaka sun yaka kamar yadda shi wannan Suleiman Ibrahim Bakin Jeji ba, wallahi akwai ƙalubale a kai. Amma ya kamata su ba da gudunmawa yanda za a zo su ma kowanne gari da sako su ma su yanda kamar yadda bawa Allah ne yanzu ga ya taƙaice na gaya maka akalla mutum 350 ne ga sunan kuma ga sunan ana musu mata.
Bayan kammala jawabinsa, wasu daga cikin wannan suka ribaci wannan aiki na yin rijistar katin zaɓe da Suleiman Ibrahim Bakin Jejin ya ɗauki nauyin yi. Ga matashi Rabi Muhammad Bakin Jeji.
Mun zo yin katin zaɓe ne. Suleiman Ibrahim Bakin Jeji.
Kamar kun kai kuna?
Mun kai kamar 350.
Ya kuka ji da wannan gudunmawa da ya bayar ga 'yan wannan gari a za a muku wannan kati?
Gaskiya mun ji daɗi sosai, ba ma mu ma har ma waɗanda ba za su iya zuwa wajen ba su ma sun ji daɗi.
Saboda ya yi musu me?
Saboda ya taimaka musu akan yin katin zaɓe.
Banda wannan akwai wani ɓangare da yake taimakawa a wannan gari?
Sosai sosai da sosai. Tunda Kajiba da sallah ta zo ya duka ya tararraba a garin nan. Ba wanda bai sami yadi ba, sai dai mutum bai je ba. Ya ɗora girman kai a kansa.
Kamar ya kuka ji da wannan gudunmawa da yake bawa?
Mun ji daɗin ta sosai yanda ba ka tsammani.
Kai da misali baka katin ba ne?
Eh, ban yi ba. Sai yanzu na samu damar yi, lokaci na kai.
Amma waɗanda aka ɗauki nauyi ya batun abinci?
Abinci duk an sassaya musu.
Shi Suleiman ne?
Eh, duk shi ne, waye zai yi in ba shi ba?
To kamar ba ɗan siya ba zaɓaɓɓe ba ne ba, ya kuka gudunmawar da yake bawa?
To ai wannan ko abin da zai yi ko zaɓaɓɓen ba zai ba.
A matsayin ka na ɗan Bakin Jeji, me za ka ce masa?
Sai dai mu ce mar muna godiya sosai da sosai.
Bayan kammala jawabinsa, Yohanasu Ismail Bakin Jejin, ita ma da ta je yin wannan rijista ta zaɓe, ta bayyana godiyarta ga Suleiman Ibrahim Bakin Jeji.
Mun zo katin zaɓe. Suleiman Ibrahim Bakin Jeji.
Ya kuka ga irin ƙoƙarin da yake muku?
Ƙoƙari 100% iya ƙoƙartawa. Ta kowane ɓangaren iya ƙoƙari.
Ba zaɓaɓɓe ba ne ko kuma mai wata kujera, ya kike ga irin ƙoƙarin?
Ai ya fi ma zaɓaɓɓen ƙoƙari akan abin da yake yi. Iya ƙoƙari 100%.
Kamar banda wannan fanni akwai wani fanni da kike ga yana ƙoƙari?
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa ƙoƙari, iya ƙoƙari iya mana a Bakin Jeji.
Kamar yana ta tallafa mutane?
Sosai ma kuwa, tallafawa iya tallafawa mu iya mana.
Me za ki ce da shi a matsayinsa na ɗan wannan gari da yau gashi ya ɗauki nauyin mata an kawo su wajen wannan rajista?
Ai sai dai mu ce Allah saka masa da alheri. Allah kuma ya biya shi, kuma Allah ba shi abin da yake nema. Ka gani gashi kuma mun zo da mata mun kai 350 ya ebo.
Duk shi ya ɗauki nauyin?
Duk shi ya ɗau nauyin mu.
To me za ki ce masa?
Mu ce Allah ya saka mar da alheri, kuma Allah ba shi abin da yake nema, Allah ba shi kujera mai maiƙo.
Al'ummar Bakin Jeji kenan ke godiya da Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, wanda da haka za mu dawo batun zaɓen, inda Kwamarar Tanimu Hamma yayi ke cewa jam'iyyar APC da kuma gwamnatin jihar Jigawa in so take ta cika wa al'ummar ƙananan hukumomin Dutse da Kyawa burinsu shine ta ba Honorable Bala Yakubu 'yar gaba takarar majalisar tarayya.
Tun da aka kafa APC, Hamma yayi muna da gagarumin rinjaye a jam'iyyar APC. Kuma duk wanda Har a gobe muna tare da jam'iyyar APC.
A da ko har yanzu?
Wayanda suka fita ba su kai wayanda suke ciki yawa ba. Domin wanda ya fita ma shi kadai ya fita, shi kadai ya je ya dawo a jam'iyyar da suka fita. Mu dai muna tare da APC kuma har gobe, mai girma gwamna, muna tare da kai. Sannan muna kira ga jam'iyya da 'yan jam'iyya da kuma mai girma gwamna akan cewa a duba mai mutane. Mai mutane ko shine Uban Dawakin Dutse, wanda koyaushe ka je ƙofar gidansa jama'a ne wanda baka isa ka iya irge su ba. Wanda idan ka duba sauran 'yan takarkarin zaka ga cewa wasu har a shekara ta kare ba za ka ga mutum 10 wanda suka je ƙofar gidan mutum ɗaya ba. Don haka a ɗauki takara a ba mutumin da ba shi da kowa, magana ta gaskiya kamar matsala ce ga jam'iyyar APC. Amma irin su Uban Dawaki, lungu saƙo babu inda ba su da mutane. Muna kira ga 'yan jam'iyya da a duba cancanta kuma a duba wanda zai kai jam'iyya mafita, shine Uban Dawakin Dutse. Muna tare da shi 100% akan takarar Dutse da Kyawa. Uban Dawakin Dutse 2027, Dan Modu Uban Dawakin Dutse ko Gezau. Mu al'ummar Hammaya muna tare da ku 100%.
Comrade Tanimu Hamma yayi kenan. Yayin da mabiya jam'iyyar APC ke wannan magana, daga jam'iyyar ADC kuwa Musbahu Jamilu ne mai lakabin ɗan taura ke ɗauke da saƙon manufofi da ƙungiyar da Alhaji Ɗan Asabe Roni yake jagoranta a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC.
Na zo ne gabatar da ƙudure-ƙudure da manufofi na ƙungiyar nan ta jam'iyyar ADC wacce Alhaji Dan Asabe Roni yake jagoranta, NSO na Kudu Support Organization. Mun zo kuma mu gabatar da wannan manufofi na mai girma tsohon sanatan Jigawa ta Tsakiya, Sanata Sabo Muhammad na Kudu, domin al'umma sun sani, sai dai mu ƙara faɗa, mu ƙara sa su cikin nishaɗi, domin kullum addu'ar su fatan alkhairi ga wannan ban Allah yanda ya yi musu ƙoƙari lokacin da ya sanata sama matasa aikin yi, dogaro da su akan sana'o'insu da jajircewa don taimaka musu harkar.
Harkar lafiya, harkar ruwa da sauran abubuwa. Wannan ce ta sa jagoranmu Alhaji Dan Asabaroni yake ƙoƙari ya zai yi shi ma ya bada gudunmawarsa. To ba iya shi ba, wannan ƙungiya ta NSO ta na Kudu Support Organization tana kira ga duk sauran kungiyoyi, ƙofa a buɗe suke, su zo su ba da gudunmawarsu a madadin ita wannan ƙungiya ta na Kudu Support Organization. Alhaji Dan Asabaroni, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bayar da wannan abu da ka cicciɓo, in sha Allah kuma ƙwarya Allah ya take rufi.
Amma ita wannan ƙungiya da shi Dan Asabaroni yake jagoranta ta jam'iyyar ta ADC, kana ganin akwai wani gagarumin ci gaba ko haɗa kan sauran 'yan ƙungiyoyi na cikin wannan jam'iyya ta?
To ai ita in ka duba jam'iyyar ADC ma, ai ita ma'anar ta talaka ce, ma'anar ta talaka ce, sabanin 'yan wancanan ka, domin ita jam'iyyar ADC ta zo ne ta tabbatar da ingantacciyar rayuwar talaka.
Jamilu Musbahu kenan mai lakabin Ɗan Taura. Shi kuwa Alhajiji Bakin Jeji godiya ya zo ga Mushafawu Awaisu Hudu Sakwaya.
A madadin shugaban ƙungiyar matasan Bakin Jeji, Musa Goje Bakin Jeji, muna gayyatar al'ummar Bakin Jeji da su da ma kewayen Bakin Jeji baki ɗaya da su zo a yi dafifi wajen tarfar bayan Allah nan su a Mushafawu Awaisu Hudu Sakwaya bisa buɗe wannan aiki da za a yi insha Allahu.
Garin da ba ruwa ne sai da aka muku wannan borehole, don na ganka cike da farin ciki.
Tun lokacin PDP guda ɗaya ne aka kawo shi, yana nan shi ma yanzu haka baya aiki. Amma bawan Allah nan bisa ƙoƙarinsa da jajircewarsa da samar da ayyuka da yake yi na morewar rayuwar al'umma ya kawo mana wannan tuƙa-tuƙa. Muna godiya, wanda shi ne na farko a aikin gwamnati wanda za mu ce a cikin gari na Bakin Jeji, a cikin gari dai yanzu da muka more shi, wanda ba zaɓaɓɓe ba, ba kuma wani appointed ba, ya kawo mana a wannan gari namu na Bakin Jeji.
Alhajiji Bakin Jeji kenan. Wanda da haka za mu dawo nan ƙaramar hukumar Dutse, inda al'ummar shiyar Jigawa ta Tsakiya suka shirya wani taron manema labarai domin kira ga wakilin mutanen Gwaram a zauren majalisar tarayyar ƙasar nan, Honorable Yusuf Shitu Galambi, da ya fito takarar sanata, kamar yadda Abubakar Umar SA Market ke bayyana makasudin taron.
Makasudin wannan taro shine wannan taro an kira ne 'yan asalin wannan zone ɗin ko 'yan asalin wannan masarauta, ganin dacewa da kuma irin ƙoƙari na mai girma ɗan majalisar tarayya wanda yake wakiltar Gwaram, da irin ƙoƙarin da yake a constituency ɗinsa, da irin damar da Allah Ubangiji ya bashi kuma yake amfani da ita. Muka ga dacewa mu manyanmu da ƙanananmu da dattijanmu wanda suke wannan masarauta, muka kan cewa ya kamata mu zo mu yi dandali na 'yan jaridu, mu faɗi irin aikace-aikacen da ya yi a irin matsayin da Allah Ubangiji ya dora masa tun daga tasowarsa, da irin abubuwan da ya riƙe ko ya riƙe matsayinsa gaba ɗaya. Muka ya kamata kan cewa mu zo wannan zaure mu tattauna kuma mu kira gare shi sakamakon irin abubuwa da yake na alheri a constituency ɗinsa. Shine muke kira a gare shi a wannan zone ɗin ya fito ya yi mana ɗan majalisar dattijai. Wannan shine makasudu, kuma wannan shine abin da yake cikin zuciyarmu, kuma na tabbatar da kan cewa duk wanda yake wannan masarauta ko yake wannan zone ya san mai girma Ajawan Dutse Yusuf Shitu Galambi wanda yake wakiltar Gwaram constituency.
Bayan kammala jawabinsa, Abdullahi Sani Eka ke bayyana irin aikace-aikacen alkhairin.
Manyan-manyan ayyukansa da ya gabatar a matsayinsa na wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar Gwaram a zauren majalisa ta ƙasa. Akwai babban aikin titi da aka gabatar a garin Farin Dutse, mazaɓar Farin Dutse, wato township na kilomita 3. Akwai construction of model market, junior vocational training center, wanda makaranta ce ta koya sana'o'i wanda aka gabatar a garin Galambun Aja, mazaɓar Farin Dutse. Akwai ultra primary school wanda aka gina ta a garin Badai Town. Akwai station of solar power station a garuruwan garin Rabaɗi, Dingaya, Kwanduko, Tsakwaran, Nasarawan Kigudu, Haya, Maruta, Budinga, Tsangarwa, Isawa da Baja, Nahuce, Rahama, Jaryanta, Kilawa, Farin Dutse, Ganji. Wannan garuruwan sun amfana da sola mai amfani da hasken rana.
Abdullahi Sani Eka kenan. Daga karamar hukumar Birnin Kudu kuwa, Abba Babaldi ne ke yabawa mai baiwa gwamnan Jigawa shawara akan harkokin ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa, SA Adamu Mai Dabino Babaldu.
Na shiga wannan gida ne ba don komai ba domin yaba mai girma gwamnan jihar Jigawa HE Malam Umar Namadi.
Game da me?
game da ayyukan ƙoƙari da yake yi wa al'ummarsa na jihar Jigawa, wanda kowa ya san wannan. In dai kai ɗan jihar Jigawa ne, ka san mai girma gwamna yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin yayi abu wanda zai taimaki al'ummar jihar Jigawa. Baya ga haka, ina roƙon mai girma gwamna da ya duba Alhaji Adamu Mai Dabino Babaldu, mai ba shi shawara kan harkokin ƙananan masana'antu da matsakaita.
Ai masa me?
Tun da aka yi masa wannan kujerar, ba a taɓa yin wani program na empowerment ko wani program da za a ce an yi wa mutane, an ba su jari ko an tallafa musu ta wani ɓangare ba. Ina kira ga mai girma gwamna da ya taimaka a bawa Mai Dabino dama a ƙirƙiri abin da za a taimaka wa al'umma, domin akwai sunayen mutane da list na mutane akalla na sama da mutum 15,000 a faɗin jihar Jigawa wanda ake buƙata a taimake su, kuma har yanzu ba a yi musu wannan ba. SA Mai Dabino yana ƙoƙari, dan ko ƙaramar hukumar Birnin Kudu aka bashi a matsayin ɗan majalisa, ni na tabbatar zai iya riƙe ta, a bashi dama ya taimaki al'umma.
Abba Babaldi kenan. Mu karkare da saƙon barka da dawowar gwamnan jihar Jigawa daga Injiniya Abubakar Galadima Laya ta bakin Yunusa Magaji Kila.
Injiniya Abubakar Galadima Laya na miƙa godiya da yabo na musamman ga shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa, Right Honorable Haruna Aliyu Ɗangyatin Kayar da Dutse, da dukkanin 'yan majalisa bisa amincewa gwamna Dr. Malam Umar Namadi FCA ya yi takara a karo na biyu. Babu shakka wannan haɗin kai da yake wanzuwa tsakanin majalisar dokoki da ɓangaren zartarwa ya kawo gagarumin ci gaba a jihar Jigawa. Mu ma a madadin shi mai takarar neman a majalisar wakilai ta tarayya a ƙaramar hukumar Gwaram, Injiniya Abubakar Galadima Laya, da al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram, mu ma muna mara baya ga wannan ƙuduri da majalisa mai albarka ta gudanar, domin ko mu ma shaida ne 'yan asalin ƙaramar hukumar Gwaram, mun shaida irin ayyukan alkhairi da mai girma gwamna ya gudanar a ƙaramar hukumar Gwaram.
Yunusa Magaji Kila kenan. Wannan da kalamansa ne shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwaja, Nura Garba, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.